الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke akan matsaloli da suke da alaka da gado, wadda wancan sati mun karasa bayani akan rabe-raben 'yan uwa bisa kulawa da jikokinsu, inda muka mai da hankali akan hajabul isqat a bisa abubuwa da muka karanta a wancan sati din, wadda mun ambaci wayanda suke sarar da wasu daga gado gaba ɗaya. Cikin misalce-misalce da muka bayar shine uba in yana nan kaka baya gado, hakan nan ɗa kuma in yana nan jika baya gado. Sannan kuma haka ‘yan uwa, ya in tana nan, ainihin wato ɗan uwa li ummi da ‘yar uwa li ummiya ba za su yi gado ba. Kasancewan ɗa kuma yana hana dukkan nau'o'in ‘yan uwa daga gado, maza ne ko mata, shakikai ko li'abbai ko li'ummai. Kamar yadda su kuma ‘yan uwa shakikai suke hana li'abbai gado, haka li'abbai suke hana ‘ya'yansu. To wayannan ne su ne kaɗan daga cikin matsaloli da muka karanta a wancan satin. To insha Allahu yau za mu shiga wani ɓangare shi ma da yake da alaƙa da shi, wato su magada ɗin. Shi ne ɓangaren da yake magana akan asibci, wadda a lokaci da muke bayani a littafin Izziya mun yi bayanin me ake nufi da asibci. Mun ce asibci shine nau'in gado da wadda mai gado da ita yake shinye dukiya in ya kaɗaita, ko kuma ya ci abin da ya rage bayan an ba ma'abota farilla farillan su in akwai abin da ya rage. Sannan idan babu abin da ya rage, muka ce nan kuma sai ya haƙura kawai. Mun yi wannan bayanin a cikin littafin Izziya. To amma nan malam sai ce mana, fal irsu bit ta'asib, gado da asibci. Wa ta'asib, shi asibci, ala salasatu aksamin, ya rabu kashi uku. Domin can da muka yi bayani, in ma ya shinye dukiya, ko ya ci abin da ya rage, ko ya tashi babu komai. Sai muka ce su ma kuma masu asibci sun rabu kashi uku a wancan lokacin, ba manta ba. To shine malam yake so mana bayanin wa'annan. Yace akwai asabatun bin nafsi, akwai wayanda suke asibci da kan kansu, ba su bukatan wani. Su kansu suna yi wa kansu asibci, su asibai ne a zaman independent, ba su dogara da kowa ba. Kamar misalin ɗa, kamar uba, kamar kaka, kamar jika. Kaga wannan asibai ne masu zaman kai, shine asabatun bin nafsi. Na biyu akwai asabatun bil gairi. Akwai kuma asibai da suke asibci a dalilin wasu, kamar ya tana zama asiba a dalilin ɗa, kamar ‘yar ɗa tana zama asiba a dalilin ɗan ɗa. Wannan su ake kira asabatun bil gairi. Sannan akwai asabatu ma'al gairi. Akwai kuma wayanda suke zamantowa asibai kasancewan tare da wasu, kasancewansu tare da wasu. Kamar ‘yar uwa shakikiya tana zamantowa asiba kasancewanta akwai, in akwai ya. Haka li'abbiya tana zama asiba idan akwai ya ko ƴar ɗa. Wannan ana kiransu asabatu ma'al ghairi. Ina ga wayannan su ne nau'o'i uku na asibci da muka ambata a karatu da muka yi a baya. Malam sai ya yi mana tafsirin su kamar haka. Awwalan, da farko, al'asabatu bin nafsi, masu asibci da zaman kansu, ma'ana independent kenan.
Shine kullu zakarin, kowane irin namiji, la yadkhulul unsa, da mace ba ta shiga, fi nisbatihi, ga dangantuwansa, ilal mayyitin, ga mamashi. Fassaran al'asabatu bin nafsi, asibi a bisa ra'adin kansa. Yace huwa kullu zakarin, dukkan namiji, la yadkhulul unsa, da mace ba ta shiga, fi nisbatihi, ga dangantuwansa, ilal mayyiti, zuwa ga mamashi, kaman ɗa, kaman ɗan ɗa, kaman uba, kaman kaka, kaman ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li'abbi. Kaga duka wayannan direct ne, babu mace da take rasawa a ciki. Wa humul warisuna, su ne magada, minaz zukuri, daga mazaje, su ne magada daga cikin mazaje. Mun ce kuma masu gado mazaje su nawa ne? 15. Yace to su ne waɗannan, amma yustasna, ana toge guda biyu daga ciki. A cikin 15 ɗin nan ana toge guda biyu. Da farko, akun li'ummin, ɗan uwa li'ummi. Ɗan uwa li'ummi. Shi wannan baya zama asibi. Saboda me? Saboda mace ce ta zamanto silan haɗuwan shi da mamashin, mace ce kawai. Fa innal umma, domin uwa, hiya allati, ita ce wannan, tadkhulu ibnaha, da ta shigar da ɗanta, ila tarikati, zuwa ga wannan gadon, fala yakunu asabatun bin nafsi. Da saboda haka shi baya zamantowa asibi da kansa. Shi uwa ce ta shigar da shi samun gado, sai zamanto ma abocin farilla. Yana da nawa?
1 bisa 6.
Na?
1 bisa 6.
Yana da 1 bisa 6. Idan suka kididdigu fa?
1 bisa 3.
1 bisa 3. Saboda haka ɗan uwa li ummi namiji ne shi, amma wanda ya kai shi ga samun gado mace ce.
Na'am.
Saboda haka shi baya cikin asibai lin nafsi. Wa kazalika zawju, hakan nan namiji, miji kenan. Fa inna zawjata, mace, hiya ɗariqatun, hiya ɗariqun ko?
Na'am.
Ita ce tafarkin ila tarikati, zuwa ga gado. Shi ma dalilin matarsa ne zai gado, babu namiji. Yanzu kaga mutum biyu kenan muka shirye.
Na'am.
An shirye ɗan uwa li ummi Da kuma miji.
da miji. Na'am.
Yanzu wanda suka saura mutum goma sha nawa?
13.
13. Akwai wanda zai kawo mana su?
Na'am.
Mala da mu.
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai ɗan ɗa.
Akwai ɗan ɗa.
Akwai jika.
Akwai jika. To, Ɗan ɗa da jika.
akwai ɗan ɗa.
Akwai ɗan ɗa.
Akwai uba.
Akwai uba.
Akwai kaka.
Akwai kaka.
Akwai ɗan uwa shaƙiƙi.
Akwai ɗan uwa shaƙiƙi.
Akwai ɗan uwa li abi.
Ɗan uwa li abi.
Akwai baffa. Akwai baffa li ummi, ai, baffa li abi.
Na'am.
Baffa shaƙiƙi.
Na'am.
Baffa li abi.
Na'am.
Sannan sai ɗan baffa shaƙiƙi. Ɗan baffa li abi.
To sun kai 13 kuwa? Yana ga kamar 11 ne.
Akwai, Akwai maulan ni'ima.
bai gama ba.
Akwai maulan ni'ima, 11 kenan, sauran biyu. Malam Abdulrahman. Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan ɗan uwa li abi. Baka faɗi wannan ba. Yanzu kaga anan ya ƙirga mana 11, Malam Abdulrahman ya shiga mana biyu. Haka muke so. Ya zama dai ana bibiyar su. Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, uban uba, akwai ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan uwa li abi, akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan ɗan uwa li abi, akwai baffa shaƙiƙi, akwai baffa li abi, akwai ɗan baffa shaƙiƙi, akwai ɗan baffa li abi, sai kuma maula ni'ima. Mutum 13. Wannan su ake kira asabatul li ghairi. Kowa yana iya zaman asibin zaman kansa. Sai dai daraja ne yakan zama wannan ya fi wannan. Yanzu a guda 13 nan idan suka haɗu duka suna nan, mutum nawa ne za su yi gado? A guda ukun nan in suka haɗu gaba ɗayansu suna nan, waye ne za su yi gado?
Mutum uku ne.
Na'am? A mutum 13 nan, ɗa, jika, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi, Ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa li abi, baffa shakiki, baffa li abi, ɗan baffa shakiki, ɗan baffa li abi, sannan maula ni'ima. Dukkansu mun ce asibai ne. Kowannensu zai iya shinye dukiya in ya kaɗaita. Muka ce kowannensu zai ci abin da ya rage in an ba mai rabo rabonsa. In ko babu abin da ya rage sai ya hakura. To sai na ce mutum 13 nan yau su ne aka bari. Mace ce ta mutu sai ta bar 13 nan, nawa ne za su yi gado a ciki? Malam Abdurrahman. Mutum biyu, dawa dawa? Malam Hassan.
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai uba.
Akwai uba. Dukkansu kuma asibai. Dukkansu asibai ne? Da ɗan da uban? Duk za su, to ya za a raba musu dukiya?
A'a, ba uba yana
Ya koma abu nan.
Yana da farali, uba yana da farali.
Uba yana da farali a nan. Yanzu uba ya zama mai farilla ne, ɗa shine asib. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Yanzu uba za a ba shi farillansa shida.
Eh, ɗaya bisa shida.
Ɗaya bisa shida, sudusi.
Na'am.
Sauran nawa?
Saura biyar.
Sai ɗa ya ɗauka. Da babu uban nan, sai kaka. Kaka sai ya tsaya a matsayin Uba.
uba.
Babu uba, babu kaka. Sai zamanto mutum 11 ka bari. Ɗa, jika, ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li abi, ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa li abi, baffa shakiki, baffa li abi, ɗan baffa shakiki, ɗan baffa li abi, sai wa? Sai maula ni'ima. Mutum 11 aka bari. Yanzu mutum nawa ne za su yi gado nan? Nan Bello.
Mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne. Waye shi?
Ɗan uwa shakiki. A, ɗa. A, ina nufin wanda ɗa.
Ɗa.
Na'am.
Shi zai gado, ya kore duk wa'ancan.
Na'am.
Yanzu ya zama asibi wanda shi ne dukiya shi kaɗai.
Na'am.
Matsalan farko kuma asibi ne da ya ci abin da ya rage bayan an bawa uba farillarsa. Mun fahimci wannan?
Na'am.
A nan an cire ɗan uwa li ummi, an cire miji.
Miji.
Su ne kawai ba asibai ba. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Wa yanqasimu ahlu ta'sib, su ma'abota ta'asibi masu asibci bin nafsin nan suna rarrabuwa ila jihatin arba'in, suna rabuwa zuwa ga jihohi guda huɗu. Su masu asibci da kansu ɗin su ma sun rabu kashi huɗu. Akwai jihatun, akwai jiha na farko, albunuwa, na ɗa, na ɗa. Wahiya, ita ce juz'ul mayyiti, yankin mamashin, ai al-ibnu, ɗa, wa ibnul ibni, da ɗan ɗa, wa in nazala, ko da ya yi kasa, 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 bi mahdin, tace, az-zukurati, namiji, ba mace ciki kenan. Shine na farko, jihatul bunuwa, jiha na ɓangaren ɗa. A gurin shine malam ce mana akwai wanda ya fito daga mamashin kenan, yankin mamashin shine ɗa, ɗan ɗa, ya yi ta gangarawa kasa, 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 jikan, jikan, jika, amma zai zama namiji ne. Wannan kashi na farko kenan. Jihatul ubuwa, akwai kuma jiha na gefen uba, jiha na gefen uba. Wahiya aslul mayyiti, shine asalin mamashi, ai al'abu, uban kansa, wal jaddu, da kaka, wa man alahu, da wanda yake sama da shi, bi mahdi zukura, wanda shi ma namiji ne, babu wani shuɗanyi, namiji ne, uba, kaka, sama, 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 sama. Na uku, jihatul ikhwati, akwai kuma jiha na ƴan uwa. Wahiya juz'un abil mayyiti, shine wani yanki da ya fito daga uban mamashi din. Wal maqsud, abin nufi, bil ikhwati, da ƴan uwa huna nan, humul ikhwatu, sune ƴan uwa al-ashiqa, ƴan uwa shakikai, wal ikhwatu lil abi, da ƴan uwa li abbai, wa abna'ihim, da ƴaƴansu. Mutum nawa kenan? Hudu. Dan uwa shakiki, dan uwa li abi, dan dan uwa shakiki, dan dan uwa Li abi.
li abi.
Wayannan su ne a gurin. Amma akhul li ummi, amma dan uwa li ummi, fa haza, wannan, Ghairu asibin, ba asibi ba ne. Li'anna allazi adkhalahu tarika, wanda ya shigar da shi gado, al'unsa, mace ce, ummu, ita ce mahaifiyarsa. Ummu kenan mahaifiyarsa. Mun fahimci wannan jiha ta uku? Jihatul umuma, akwai kuma jiha na baffanni. Akwai jiha nawa?
Baffanni.
Baffanni. Wa hiya juz'un, yanki ne, wa huwa juz'ul jaddil mayyiti, yanki ne na kakan mamaci. Ana nufin kannin baba kenan. Al'ammu shaqiq, baffa shaqiqi, wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da wa?
Da mamaci.
Da uba. Sai kuma wal ammu li abin, sai kuma baffa da suka haɗa uba da wa? Da uba. Wa abana'ihim, da 'ya'yansu. Kaga wannan su ma su nawa?
Hudu.
Su hudu. Na biyu su hudu, ya zama nawa? Takwas. Wa'yancan su biyu, ya zama nawa? 10. Na sama biyu, sun zama nawa? 12. Sai kuma aka samu maula ni'ima, sai suka zama 13. Mun fahimci wannan? Wannan jihohi guda huɗun nan su ne dangi na jini kenan. Mulahazatun fil asaba, kama shi sakure, somari, kaman harare, mu waiga, mu ɗan takaito abin da aka gaya mana akan wannan asibai ɗin kenan. Iza nfaradal asib, idan asibi ya kaɗaita, bin nafsi, da kansa, akaza jami'al mali, zai ɗauki dukkan dukiya. In ɗa ya zo shi kaɗai, zai ɗauki dukiya gaba ɗaya. Idan jika ya zo shi kaɗai, zai ɗauki dukiya kaɗai. Idan uba ya zo shi kaɗai, zai ɗauki dukiya gaba ɗaya. Idan kaka ya zo shi kaɗai, zai ɗauki dukiya shi kaɗai. Ɗan uwa shaƙiƙi in ya zo shi kaɗai, zai ɗauki dukiya shi kaɗai. Ba na ko buƙata in gaya muku yaya zai zama shi kaɗai ne, domin mun karanta a baya. Na biyu, iza wajada ma'ahu ashabil furud, idan kuma ya samu tare da shi abokanin farilla, ma'abota farilla, akaza, sai ya karɓi ma baqiya, abin da ya saura, ba'dahum, bayan su. Ai mun ba da misali a farkon karatu ma, ga ɗa ga uba. Muka ce sai a ba uba Sudusi, ɗa sai ya ɗauki biyar.
Ɗaya bisa shida.
To mu ƙara ga ɗa, ga uwa, ga ɗan, ga uwa, ga uba. Kaga uwa tana da sudusi, uba yana da sudusi. Nan ma za a ba wa uba sudusinsa ɗaya, a ba uwa sudusinta ɗaya, biyu ya tafi cikin shida, sauran nawa?
Hudu.
Sauran hudu, sai ɗa ya ɗauka. Mu ƙara musu mata a guri. Ga ɗa, ga uba, ga uwa, ga mata. Yanzu uwa na da sudusi, Uba na da Sudusi, mata na da Sumuni.
Sudusi. sudusi. sumuni.
Sai a raba gida 24. Idan aka raba gida 24, za a ba mata uku, za a ba uba hudu, za a ba uwa hudu, 11, sauran 13 sai ɗa ya ɗauka. Mu cire matar, sai mu sa miji ne a wurin. Yanzu miji yana neman nawa?
Rubu'i.
Uba yana neman nawa?
Sudusi.
Uwa tana neman nawa?
Sudusi.
Sai a raba gida 12. Idan aka raba gida 12, sai a ba miji nawa?
Uku.
Uku. A ba uwa nawa?
Ɗaya. Biyu.
A cikin 12?
Uwa biyu za a bata.
Nawa za a ba uwa?
Biyu.
Biyu. Za a ba uba nawa?
Biyu.
Ya zama nawa kenan?
Ya zama bakwai.
Ga uku, ga biyu, ga biyu, ya zama nawa?
Bakwai.
Bakwai, sauran nawa?
Saura biyar.
Sai ɗa ya ɗauka. Mun fahimci wannan? Kaga abin da ya rage aka bashi ne. To haka za ka dinga jujjuya abin, ko ma wace matsala ta zo maka, haka za ka yi. Mun fahimci wannan ko? Mulahaza ta biyu kenan. Malam ya ce, wa daliluna, ya ce hujjanmu akan wannan, kaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, fa ma baqiya, abin da ya saura, fali aula rajulu zakar, ga wanda ya fi namiji, wanda ya fi kusanta ga mamacin shi za a bawa. In ɗa yana nan ya fi kowa kusa, in babu shi fa jika. Idan uba na nan ya fi kowa, in babu wa'annan. Idan babu uba, kaka na nan ya fi kowa, sai yan uwa shakikai da li'abbai ne kawai bai fi ba, domin yana musharaki da su gurin tarayya ta fuskoki da dama. Idan ɗan uwa shakiki na nan ya fi li'abbi ƙarfi. Idan li'abbi na nan ya fi ɗan ɗan uwa shakiki ƙarfi. Idan ɗan ɗan uwa shakiki na nan ya fi ɗan ɗan uwa li'abbi na nan. Idan ɗan ɗan uwa li'abbi na nan ya fi baffa shakiki.
Idan baffa shakiki na nan, ya fi baffa li abbi. Idan baffa li abbi na nan, ya fi ɗan baffa shakiki. Idan ɗan baffa shakiki na nan, ya fi ɗan baffa li abbi. Idan ɗan baffa li abbi na nan, ya fi maula ni'ima. Shine aular zakar kenan, namiji wanda ya fi kusanta. Mun fahimci wannan ko? Sai malam ya ce mana na uku, izastagaratil furud, idan kuma gadon ya shinye komai, gadon ya shinye komai, farilla kenan, ya shinye komai, babu abin da ya rage na daga tarika din. To lam yabqa lahu shay'un, yanzu babu abin da ya rage masa, shasi babu abin da zai samu. Misali, ga miji, ga yar uwa shakikiya, ga dan uwa li abbi. Dan uwa li abbi asibi ne, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ga miji, ga yar uwa shakikiya, ga dan uwa Li abbi.
li abbi.
Dan uwa li abbi menene gurin?
Asibi.
Asibi ne. Nawa dan uwa, yanzu miji me yake nema?
Nisifi.
Nisfi. Yar uwa shakikiya nawa take nema?
Nisifi.
Nawa za a raba dukiya?
Biyu.
In aka raba biyu, aka ba wa miji ɗaya, aka ba wa shakikiya ɗaya, kowa ya ɗauki farilla, ko abin da ya rage?
Babu.
Na?
Babu.
Babu. To mu ajiye yanzu ba miji ba ne. Ga yar uwa shakikiya, ga uwa, ga kuma ɗan uwa li abbi. Ga yar uwa shakikiya, ga uwa, ga ɗan uwa li abbi. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Ga yar uwa shakikiya, ga uwa, a fahimci abin fa?
Na'am. Na'am.
Ga yar uwa shakikiya, ga uwa, ga ɗan uwa li abbi. Menene farillan yar uwa shakikiya nan?
Nisfi.
Nisfi.
Na'am.
Menene farillan uwa?
Sudusi.
Na?
Sudusi.
Sulusi?
Sudusi, ɗaya bisa shida.
Ɗaya, na? Na? Uwa fa nace?
Ɗaya bisa shida.
Eh. Me yasa za a ba ta ɗaya bisa shida? Tunda sauran suna jin tsoron magana.
Na'am, saboda akwai
Ɗaya da kashi na?
Sun Na'am.
Yan uwa sun kididdigu. Ga li'abbi, ga shakikiya.
Na'am.
So wannan ya ɗaga uwa daga cin sulusi ta koma sulusi.
Na'am.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Kaga illan yan uwa ba?
Na'am.
Idan za su zo, ko da ma ba za su yi gado ba, in suka yi yawa suna tauye wa uwa.
Wallahi.
Shine matsalar inda take. Ko ba za su yi gado ba.
Na'am.
To bari mu yi wannan sai kawo muku wancan. Yanzu wannan na za a raba gado?
Za a raba shi shida ne.
Za a raba shida. Nawa za a ba wa uwa shakikiya?
Uku.
Nawa za a ba wa uwa?
Ɗaya.
Sudusinta kenan.
Na'am.
Sauran nawa?
Saura biyu.
Sai wa zai ɗauka?
Ɗan uwa li abbi.
Ɗan uwa li abbi. To yanzu mu kaddarta uwa ce da ɗan uwa shakiki, ga ɗan uwa li abbi.
Na'am.
Ga uwa, ga ɗan uwa shakiki, ga kuma ɗan uwa li abbi. Yanzu uwa tana da nawa?
Sudusi.
Sudusi. Ɗan uwa shakiki yana da nawa?
Yana asibi.
Yana asibi, Malam Abdulrahman shi nis sai janye. Yana asibi. Sannan ɗan uwa li abbi fa?
Ya tashi a babu.
Shi ma asibi. Shi ma asibi sunansa.
Ai ba.
In an raba ne, in babu abin da rage sai mu ce ya tashi babu. Amma yanzu dai asibi ne.
Ana samun asibai biyu daban-daban.
Ga sunan ma kuwa, sai dai asibi ɗaya ya buge ɗaya.
Na'am, to shikenan.
Mun fahimci bayani?
Na'am.
Yanzu shakiki ya tare
li abbi.
Amma duk da haka fa, duk da ya tsare shi, sun ɗaga uwa daga cin sulusi sun mai da ita sudusi.
Ya hana
Yanzu za a raba dukiya gida shida. Za a ba uwa Kashi ɗaya.
ɗaya.
Shakiki kuma zai ɗauki biyar ɗin. Amma mu kaddarta da babu li'abbin nan, da uwa tana sulusinta.
Na'am.
Sai a raba uku.
Uku.
Uwa ta ɗauki ɗaya, shakiki ya ɗauki ragowar biyu. Yanzu ga li'abbi, sai ta koma sulusi, sai a raba shida, a ba ta ɗaya, shakiki ya ɗauki biyar, li'abbi bai samu komai ba.
Kawai ya
Saboda me? Shakiki ya tsare shi. Dama farko abin da za ka gane kenan.
Wato zuwan li'abbin ɗin shi ya tada uwa daga sulusinta.
Zuwan li'abbi da shakiki a haɗe.
Eh, na'am.
Kasancewan 'yan uwa biyu suna nan a raye a wannan gurin.
Na'am. Na'am.
Su ne suka mai da uwa zuwa nawa?
Sulusi.
Sulusi. To yanzu mu shirya mana, mu ajiye ba li'abbi ba ne, li'ummi ne a gurin. Yaya rabon zai kasance? Wa zai taimaka ya raba mana? Ga uwa, Ga shakiki, ga li'ummi.
Na'am.
Na'am.
Wa zai taimaka ya raba mana?
Zan gwada.
Ga uwa, ga shakiki, ga li'ummi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, Bello, bismillah.
Na'am. Uwa tana da sudusi.
Uwa tana da?
Sudusi.
Sudusi.
Na'am. Ɗan uwa li ummi yana da sudusi.
Na'am.
Sannan ɗan uwa shakiki yana da asibi.
To, nawa za a raba dukiyan?
Za a raba shi shida.
Za a raba shida. Nawa za a ba uwa?
Uwa za ta ɗauki ɗaya. Ɗan uwa li ummi zai ɗauki ɗaya. Saura huɗun kuma ɗan uwa shakiki zai ɗauka matsayin asibi.
Sai sauran huɗu ko?
Na'am.
To mu kara li'umman nan su zama biyu. Idan li'umman suka zama biyu fa, nawa za a raba? Wani ya taimaka, Malam Abdulrahman.
Za a raba shida ne.
A'a, kafin mu kai a raba shidan. Uwa tana da nawa?
Tana da sudusi.
Tana da sudusi. Li'ummai suna da nawa?
Sulusani.
A'a.
Suna da sulusi.
Yawwa, suna da sulusi. Za a raba dukiya gida shida. Uwa tana da nawa?
Ɗaya.
Yan uwa li'ummai suna da nawa?
A'a, biyu.
Sulusi fa.
Biyu.
Biyu bisa shida.
Shida, na'am.
Biyu za a ba su.
Na'am.
Biyu ne. Yanzu ga biyu ga ɗaya zama nawa?
Uku.
Sauran nawa?
Uku.
Na'am?
Saura uku.
Ukun kuma wa za a bawa?
Ɗan uwa shakiki.
Ɗan uwa shakiki ko?
Na'am.
To zai ba wa Malam Bello. To da fatan da abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya mana jagoranci a kai, kuma Allah ya sa